Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif. Inda yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Alaƙar Mu. Na marubuciya Momin Musaddiq. Da fatan yadda muka fara shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Tsakar gida ne madaidaici wanda yake ɗauke da ɗakuna guda huɗu, sai dai idan ka shiga kowane ɗakin ɗakuna ne bibbi da falo a kowane ɗakin. A gefe kuwa kicin ne babba, sai kuma a gefe guda ban ɗaki ne guda biyu. Sannan daga ɗan nesa da shi wajen wanke-wanke ne. 'Yan mata ne guda biyu wanda ba su fi shekaru 18 ba a wajen zaune suna wanke-wanke, suna hira a tsakaninsu. Abin mamakin kuma kamanninsu ɗaya. Hatta maganar su iri ɗaya, domin baki ɗayan suna da saurin magana. Hasken fatarsu da ta zama iri ɗaya ita ma. Wata yar dattijuwar mace ce kyakkyawa, duk da wahala ta disashe kyawunta, ta fito daga kicin tana faɗin, "Wai har yanzu wanke-wanken ne ba ku gama ba?" Ta yi magana tana karasowa inda suke. Ɗaya daga cikinsu ce ta yi murmushi tare da cewa, "Wallahi Umma, wanke-wanken ne yake da yawa. Amma mun kusan karasa," ta faɗa tana ajiye kwanan da yake hannunta. "To ai duk laifinku ne da kuka ƙi je da yardar da bai tare muku yawa ba," ta faɗa tana ɗaukar ludayin miya. Jiyawa ta ta koma kicin ɗin ta ci gaba da girkin da take. Zuciyarta cike da tausayin yaran nata mata. Wani kam Nabila, ina Nadiya ne? Tunda muka tashi ban ganta ba. Ta maganar tana kallon wacce ta kira da Nabila. Tun sassafe Abba ya yake ta gidan yawa Musti, amma kin gare yanzu shiru wata da ba. Ta yi magana cike da damuwa. Wani kan yaushe Abba zai daina aikin mu gidan wannan mara mutuncin ne? Na san yanzu yana can yana ciwo Nadiya mutunci tamkar ita ta riƙe shi. Tamkar ita ta roƙe shi. Ta karasa maganar ranta a mugun ɓaci. Kallon ta yarwar ta ce, ke dai bari kawai Nabiha. Wallahi halin Abba yana ban mamaki sosai. Yana da shi ba babu ba, amma kullum yana cikin roƙon yaran shi. Su kuma suna mashi wulakanci, suna nuna isa da iko dan kawai suna da kuɗi. Ni wallahi al'amuran gidan nan baki ɗaya sun ishe ni. Ya za mu yi in ba haƙuri ba Nabiha? Kina ganin dai irin rayuwar da Umma take yi a cikin gidan nan. Tun muna ƙanana har muka girma, saboda haka mu ma haƙurin kawai za mu yi har lokacin da Allah zai kawo mana sassauci. Wallahi Nabila, ba zan iya haƙuri ya zuwa wani lokacin ba ba. Ai mu ma yaran gidan nan ne, muna da yancin yin komai a cikin gidan nan. Amma sai a yi ta yi nuna mana bambanci tamkar wasu bare, kuma duk laifin Abba ne. Kuma maganar ta ce ta makale sakamakon idon ta da ya shiga cikin na Abba. Da sauri ta miƙe tsaye domin ta san tabbas Abba ya ji duk maganar ta. Idan ma bai ji na farkon ba, to ba shakka ya ji ta ƙarshen. Wani irin mugun kallo ke mata wanda kana ganin sa zaka ga tsantsan bacin rai a cikin sa. A hankali ya fara takuwa, ita kuma tana ja da baya don tabbas ta san idan yau Abba ya kama ta, ta shiga uku a cikin gidan nan. "Ke, ki zo nan don ubanki," Abba ya faɗa a tsawace. Ba Nabiya ba, ta Umma da take kicin sai da ta tsorata da tsawar da Abban yayi. Fitowa ta da kicin din da sauri, amma ganin Abba ne tsaye a kansu yasa ta juya ta koma ba tare da ta ce komai ba. Da sauri Nabila ta miƙe tana cewa, "Don Allah Abba kai haƙuri, wallahi ba haka take nufi ba." Ta maganar tana hawaye. Wani banzan kallo Abban ya mata ya ce, "Ki rufe min baki, idan ba haka ba har ke zan haɗa munafuka," ya faɗa da ƙarfi. Matan gidan ne da yaran su duk suka fara fitowa suna kallon gulma, suna ƙananan maganganu. Domin idan da sabo sun saba da irin wannan halayyar mutanen gidansu. Duk lokacin da Abba zai yi musu wani hukunci, dole sai sun fito kallo su ga me za a yi musu. Wani mugun fincika Abban yi wa Nabiha wanda sai da ya sanadiyar yagewar hijabin da ke jikinta. Wani wawan mari da ya sakar mata ne ya saka Nabila ƙwalla ƙara tana kiran Umma, yayin da ita kuma Nabiha ta kawar da kanta gefe tana faɗan, "Abu ka yi haƙuri," ta faɗa da ƙarfi. Sake wanke ta yi da wani marin yana cewa, "Ni kike zagi a cikin gidana saboda baki da mutunci ko? Ka yi haƙuri Abu, ni ban zage ka ba," ta faɗa tana ƙoƙarin mayar da hawayen da suka taru a idanta. "Ƙarya zai miki ne Nabiya, in na mari uwar gidan Abba," ta faɗa tana karasuwa inda suke tsaye. Dan su san ba sa gane su, kawai dai suna kiransu da kowanne suna ne, su kuma suna amsawa. Kallonta Abban ya ce, "Da kunne na ji yarinyar nan tana zagi na mari," ya faɗa a matuƙar hasale. "To ai ba yau ba ne farko mai gida.
Kullum sai yaran nan da uwarsu sun haɗu suna zagin ka. Kawai dai ban taɓa faɗa maka ba ne don karkace na kawo maka gulma. Ta faɗa tana zuba Nabiha harara. Haba Inna Mari, ki faɗa mishi gaskiya ma. Wala ba mu taɓa zagin ka ba Abba. To me zai samu zage ka kana mahaifinmu? Cewar Nabila tana mai sake fashewa da kuka. Buɗe baki Inna Mari ta ce, to ka ji min rashin kunya ko? Ka ji ko mai gida? Yo in ba rashin kunya da ƙaryata mutum ba, yanzu ba kai da kanka kama su suna zagin gaba, amma dubi tsabar rashin tarbiyya, ƙaryata ne take. Ta faɗa tana mai fashewa da kukan ƙarya. Ran Abba ne ya sake ɓaci, kallon Inna Mari ya ce, samo min bulala. Da sauri ta juya tana murmushi tana cewa, ai kuwa yanzu zan samo maka mai gida. Ɗakin da ta shiga ai kuwa bata wani daɗe ba sai gata da wani katon itace ɗanye sharaf. Da sauri Abba ya karɓa ya hau zabgawa Nabiha. Dukanta yake sosai amma ko kaɗan ta ki matsa daga inda take. Da gudu Nabila ta zo ta shiga tsakiyar tana kuka tana faɗin, na Allah Abba ka yi haƙuri, ba za mu sake ba dan Allah Abba. Ta faɗa tana jin Nabiha tana kuka. Ran Abba ne ya sake ɓaci, nan ya hau dukansu ga baki ɗayansu. Nabila ce mai ihu da neman taimako yayin da Nabiya take fama ajiyar zuciya, sai idanuwanta da suka yi wani irin ja. Kowa na cikin gidan yana kallon su, masu murna irin su Inna Mari da yaranta suna tsaye suna dariya. Sai kaɗan daga cikin masu tausayinsa, amma su ma ba damar zuwa taimakon su. A hankali take takawa take tafiya cikin nutsuwa, dogon hijabi ne a jikinta har ƙasa. Sai dai baki ɗaya hankalinta a tashe yake domin duk hankalinta yana gida. Zuciyar ce take buga mata da sauri. Hakan ne ya tabbatar mata gidansu ba lafiya, kuma da alama akwai abin da yake faruwa da yan uwanta. Bugawar zuciyarta ne ya ƙaru lokacin da ta shawo kwanar gidan nasu, ganin yara a tare a ƙofar gidan suna leƙawa. Zuciyarta ta harba da ƙarfi. Yaran da suke leƙawa ko wasu suna dariya, wasu tsaki suke suna barin ƙofar gidan suna faɗin Allah ya kyauta. Addu'a ta fara a zuciyarta tana ratsa mutanen tana wucewa har ta shige cikin gidan nasu. Can ta tsaya ganin yadda mahaifinsu yake jibgar yan uwanta tamkar wanda ya samu dabbobi. Da sauri ta karasa wajen ta ce, Abba, ta faɗa da sanyayyen muryarta. Juyowa ya kalle ta tare da tsaya da dukan yan uwan nata, hawaye ne suke zuba a idanta. Tabbas inda abbansu yake musu yayi yawa, ganin yadda duk ya farfasa musu jiki. Bata sake mishi magana ba, ta karasa wajen da su Nabila suke ta ɗaga su baki ɗayan su. Ɗaya bayan ɗaya ta taimaka musu ta raka su ɗakin su. Sannan ta dawo wajensa ta tsaya, shi ma yana tsaye yana kallon ta baki a sake. Har ta kammala taimaka musu ta dawo gare shi. 5,000 da yake hannunta ta mika mishi ba tare da ta mishi magana ba, ta juya da zummar koma ɗakin su. Da sauri ya dakatar da ita yana ƙirga kuɗin tare da kallon ta ya ce, ya haka? Ba 30,000 na ce ki karɓo min ba a wajen nashi, ya na ga 5,000? Kallon shi ta ce, hakan ma da ƙyar ya bani Abba. Inna Mari ce da take tsaye ta cika fama kan abin da Nadiya ta yi da zuwanta. Dan yanda ta so ta so abban ya kakkarya 'yan iska. Ƙarya kike munafuka, Musti ɗan albarka ne. Ba zai hana mahaifinsa 30,000 ba. Mai gida kar ka yarda da wannan magana, yarinyar nan ƙarya take. Ta maganar tana wuce. Kallonta Abu ya ce, ke Nadiya, na san ke kaɗai ce mai hankali kaf cikin ku. Shi yasa ma na aike ki. Ki bara mun gaskiya tun kafin raina ya ɓaci, nawa Mustapha ya baki? Kallonsa ta ce, Abba ba zan maka ƙarya ba, idan kuma baka yarda ba ka kira shi ka tambaye shi nawa ya bayar. Yar ƙaramar wayar sa ya ciro daga aljihun wandon sa ya fara laluban lambar Musti. Sai da ya kira sau uku kafin ya daga ya ce, hello waye? Kai Mustapha, ni ne ubanka. Nawa ka bayar a kamun? Ya tambaye shi cikin daga murya. Kai Abba, dama kai ne, ai ban gane ka ba. ₦5,000 na bayar a maka, na san za ta ishe ka duk wani shagali da za ka yi. Ya faɗa yana da mushi dariya irin ta shakiyanci. Ran Abba ne ya sake ɓaci ya ce, kai don ubanka ni kake faɗa haka? Wallahi ka kiyaye haɗuwar mu da kai. Sannan ka yi gaggawa aiko min ₦25,000 da baka cika ba. Yana gama faɗa haka ya yanke wayar. Kallon Nadiya yayi wacce har yanzu goge idanuwan take, ce maza ki ba tafi ki ban waje. Sumi sumi ta kama hanya ta shige ɗakin su. Nan kowa ya fara watsewa suna ƙananan surutai. Umma da take kicin tana jin duk abin da yake faruwa, goge hawayenta ta tare da ɗaga hannayenta sama. Ta ce, ya Allah ka kawo mana sassauci daga wannan masifa ta cikin gidan nan. Allah ka fitar wa yara na mazaje na gari wanda za su huta a cikin gidansu ba tare da sun shiga cikin kunci ba.
Masifa da masifa irin wannan. Tana faɗa tana goge hawayen idanuwanta. A hankali Nadiya ta buɗe labulen ɗakin nasu ta shiga. Nabila na kwanciya kan kujera tana sharawa yayin da Nabiya take tsaye a tsakiyar ɗakin. Tana faman tafiya tana kaiwa da kawowa, ga ajiyar zuciya tana yi. Tsayawa ta bakin ƙofa tana kallon wanta cike da tausayawa. Dan ta san duk girman laifin da suka aikata bai kai na wannan dukan da Abba ya musu ba. A hankali ta karasa cikin falon. Kallon Nabiya ta yi cike da tausayawa. Hannayenta ta kai kan kafaɗinta a hankali da sauri Nabiya ta juyo ta kalli Nadiya. Ganin Nadiya ce sa ta rungumar ta tare da fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Nabila da take kwance ita ma ta miƙe ta je ta rungume yan uwan nata. Nan duk suka fara kuka mai ban tausayi. Sun ɗauki lokaci suna yi kafin Nadiya ta tsagaita da nata kukan. Ganin haka yasa su ma suka tsagaita da nasu. Kallon su ce ta ce, ku yi haƙuri yan uwana, insha Allah komai mai wucewa ne. Mu ƙara haƙurin mu, wata rana sai labari. Ta faɗa tana goge hawayen idanuwansu. Kallon ta Nabiya ta ce, haƙuri sista, bayan kina ganin irin karan tsana da ake nuna mana a cikin gidan nan, to ya za mu yi bayan Allah ya fito mu a cikin gidan? Mu dage da addu'a sosai, sannan mu dage da addu'a Allah ya kawo mana sauyi a cikin gidan nan. Da amsa suka yi da amin. Murmushi ta girgiro tare da cewa, to fa 'yan mata, kar ku manta yau ne za ku je kasuwar fa. Idan kuma kuka za ku ci gaba da yi, to na tabbata Umma za ta hana ku tafiya. Ni kan babu ruwana. Ta faɗa tana kallon su, fuska ta ɗauke da murmushi. Duk goge idanuwan suka yi suka fara murmushi tare da rungumar Nadiya. Ita ma rungumar su ce tana murmushi, hawaye na zuba a idanuwanta. Umar da take tsaye a ƙofar ɗaki murmushi ita ma ta dan shi yasa kullum take alfahari da yan ukunta mata. Musamman Nadiya wacce Allah ya mata kaifin basira, nutsuwa, kunya ga sanin ya kamata. Uwa uba kuma girmama na gaba da ita. Shi yasa ko abansu ne yakan ɗaga mata kafa a wasu lokutan. Nabila da Nabiya sun shirya tsaf domin tafiya kasuwa. Kallon su Nadiya ta yi ta ce, wai dan zuwa kasuwa ne kuka sha duk wannan uban kwalliyar? Ta faɗa tana sake kallon su. Dariya suka yi. Nabiya ta ce, ba dai ke kin ce ba za ki je ba, sai ki zuba idanuwa ki ga ikon Allah. Ta faɗa tana saka hijabinta. Kallon ta Nabila ta ce, wai ni kan me yasa ba kya son fita a gida ne Nadiya? Ke fa daga Islamiyya sai dai idan Abba ne ya aike ki za a sake ganin fitarki. Sai kuma ranar Juma'a idan za mu je ziyara. Zama ta bakin katifar ta ce, to menene amfanin fitar Nabila? Ni san bana son yawan yawon nan. Ku da kuka ga za ku iya, Allah ya taimaka. Duk dariya suka kwashi da ita. Umma ce ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da yar karamar jaka. Budewa ta ta zaro kuɗi 10,000. Nabila ta mika ta ce, gashi ku siyi da abin da kuke buƙata, amma ban yarda da siyan abubuwan da ba su da amfani ba. Hannu biyu ta saka ta karɓa tare da cewa, to Umma mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Amin, ku yi maza ku je ku daban da tsayawa a hanya. Nan da azahar na gan ku a gida. Insha Allah Umma, suka faɗa a tare. Kallon Nadiya suka ce, sista sai mun dawo. A da lafiya, ta faɗa tana mai fara tattare ɗakin nasu. A tare suka fito da Umma daga ɗakin, ita ta wuce kicin domin yau ita ce da girkin rana. Dan yanzu ta gama kawai raba ne ya rage mata. A tsakar gida su Nabila suka haɗu da yar inna Jummai mai suna Amina. Kallon sa Amina ta ce, to ko kuma ina za ku tafi haka? Ta faɗa tana kare musu kallo. Tabe baki Nabiya ta ce, inda kika aike mu za mu tafi. Ta faɗa tana jan hannun Nabila suka yi waje. Tabe baki Amina ta ce, yo a gidan nan waye bai san inda za ku tafi ba? Za a je can a bi ɗakunan samari ku ba da kanku a biya ku kuɗi. Ta faɗa da ƙarfi don suna biya su ji. Amma ina sun yi gaba ba san ma da tana yi ba, sai Umma da take kicin ta jiyo. Amma san bata kula ta ba domin inda sabo ta saba da irin maganganun na a bakin iyayensu. A ƙofar gida suka haɗu da Inna Mari tsaye tana zagin wani yaro da yake buga bal bai kula ba ya bige mata kafa, shine ta tsaya tana zagin shi. Ganin su Nabila ne yasa ta tsayawa da zagin, ta ce musu, to ko kuma ina za ku tafi da tsakiyar ranar nan? Ko kallon ta Nabiya kin yi tai, sai Nabila ce ta amsa mata da an aike mu ne inna, amma yanzu za mu dawo. Tawa baki inna ce ta ce, wannan salon kuma waye bai san da shi ba?
Ku dai kun fake da ake ne, amma ni na san inda za ku tafi. Amma kar ku damu, ba komai, mahaifinku zai zo ya same ni. Wallahi duk aurar da ku zai yi, fitsararru kawai. Kallon da Nabiya ta yi za ta faɗa mata magana, Nabila ta rufe mata baki tare da jan hannunta suka fara tafiya. Duk da haka sai da Nabiya ta yi mata tsaki. Na Inna Mari ta hau zagin su tare da tsine musu. Har ta shige cikin gidan tana zagin su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.